Manzo Allah sai ya ce ƴan uwan nan nawa da nake faɗa, ɗayan su yana so ya gani, duk abin da yake da shi zai bayar ya gani su ɗaya, zai ba da ahalinsa, zai ba da dukiyarsa dan ya gani su ɗaya. To kai ma ka san ana magana san a ga manzo Allah, kai ɗan izala kar kai magana ba, kai ma ka san ba kai ba ne, ba sai an wani sha wahala. Wanda za a yi fafutuka da su kan san ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka san su waye. In adalci za a yi aka ce dan izala su waye, za ka ce mu ne. Domin dai wani yana cewa kuna yanzu nan Khalifa Abubakar Bakace yawa faɗa ko wani ya faɗa cewa wai kun damu Allah sa mu ga annabi, Allah sa mu ga annabi, wai me zai muku? Kaga kenan ku ba ku ba ne. Wa ma tawfiqi illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wallahu almusta'an ala ma tasifun. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa masoya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka taru a wannan guri mai albarka don taya junanmu murna, don godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala amsa baiwa da yi mana ta samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma sanya mu a cikin al'ummarsa, da kuma sanya mu cikin masoyansa. Wannan duka baiwa ce kan baiwa kan baiwa, wadda muka taru don mu tunatar da junanmu wannan ni'ima, mu gode wa Allah. Ina karanta mana sallar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, babu shakka alhairi da yake cikin irin waɗannan taruka shine abin da ya wanzan mana da amincin da muke ganin kanmu a ciki har zuwa yanzu. Ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aminci ne kuma amana ne. Wanda yake neman ɗaukaka, to kuma in ya riƙe ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya riƙe wato sinadari na ɗaukaka. Wa zikiruka ya khairal anami ganimatun walil mubtagil uliya sanan wa sana'u, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa. Da haka abin da yake tarawa a wannan guri mai albarka shine jaddada godiyarmu ga Allah a bisa wannan ni'ima. Babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana babu kamar sabuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku. Ni'imar da Allah ya mana ita ce ni'imar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine shugaban ni'imomi. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da kuka kasance makiya, Ausu da Khazraju kenan. Allah ya tara tsakanin zukatanku kuka zamo ƴan uwa bi ni'imati, da sababin wannan ni'ima da Allah ya yi muku. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance a bakin ramin wuta, fa an kaza kun minha, Annabi Muhammad ya tsamo ku daga shiga cikin wuta. Shi yasa kaji yana gaya mana a wani hadisi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah ya ce duk al'umma ta ɗan aljanna ne, sai dai wanda yake. Sahabbai suka ce ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Manzo Allah ya ce wanda duk ya bi ni ya shiga aljanna, wanda duk ya saba mun kuma to wannan shi yake. Dan haka Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni'imar sa. Shi yasa kake jin Jazuli a cikin Dalailu, Shehu Jazuli yana cewa a sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kirgo a 201, a ciki zaka ji sayyiduna ni'matul lahi, suna ne na Annabi Muhammad. Ita kuwa ni'ima in Allah ya ma zantarwa ake, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Eh, ni'imar da Allah ya ma kazantar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tahaddathu bi ni'matillahi shukr, zantar da ni'imar Allah godiya ne. Dan aka taron mu na maulidi taro ne na godiya. Dama kuma mu tambarin mu kenan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhammaduna.
Masu yawan godiya ga Allah, masu yawan yabo ga Allah, masu yawan yi wa Allah kirari. Da haka Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana babban baiwa, ita ce samuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda baiwan nan da Allah ya yi mana, annabawa da dama sun nemi su zamo ɗaya cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi Musa ya yi burin ya zama cikin al'ummar manzo Allah, ya ce ya rabbi ja'alni min ummati Muhammad, ya Allah ka sa ni cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Mushu Ibrahim yana waƙe wannan kadiya, yana tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi dhaka maqaluhu, wa in ja'a ruhullahi Isa fa innahu min ummati tahkil fi'ala fi'aluhu, ya ummuhum al-mahdi ya fawza ummati ya ummuhum daha wa Isa wa aluhu. Shehu ya ce Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam wanda ya zance da Allah, ya yi burin ina ma shi ɗaya ne cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka maqalu, haka magana su take, ya ce rabbi ja'alni min ummati Muhammad. To al'ummar da Annabi Musa ya roki Allah, Allah ya sa shi a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min shakirin. A shi ma dai aka yabi al'ummar sa, aka ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. To mu Allah sai ya sa mu cikin wannan al'umma, da haka wajibi mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan baiwa da ya mana. Annabi Isa ruhul lahi, Shehu Musho Ibrahim ya ce wa in ja ruhul lahi Isa fa innahu min ummati. Idan Annabi Isa ya dawo, Annabi Isa zai dawo, amma fa in ya dawo shi ma ɗaya ne cikin al'ummar manzo Allah, ba a annabi zai dawo ba. Annabi ya ce alal aqi fala nabiyya ba'di, ni ne ƙarshen annaba, ba wani annabi bayana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya za ku ji idan ɗan Isa ɗan Maryam ya dawo cikin ku, kuma limamin ku ɗan cikin ku ne? Ma'ana ba Annabi Isa ne zai limanci ba, ɗaya cikin al'ummar manzo Allah ne zai limanci, Annabi Isa ya zama cikin bamu. Manzo Allah ya ce ya za ku ji idan haka ta faru? Manzo Allah yana gwada irin girman da al'umma su take da shi. Annabi Isa in ya dawo fa innahu min ummatihi tahkil fi'ala fi'alu fi'aluhu, aikin Annabi Isa zai kwaikwayi aikin Annabi Muhammad ne, ba da sabuwar shari'a zai zo ba. Sai Shehu ya ce ya ummu mahdi, wannan al'umma wato Imamu Mahdi shi zai limance ta. Sai ya ce ya fauza ummati, ya raban al'ummar da ya ummuhu ta Annabi Muhammad ya limance ta, wa Isa da Annabi Isa, wa aluhu, Imamu Mahdi ya limance ta. Yace kai wannan al'umma da girma take, da daraja take. Saboda haka muna gode wa Allah da Allah ya sa mu cikin wannan al'umma. Sai dai ita wannan al'ummar kuma tana da farko, tana da tsakiya, tana da ƙarshe. Amma dai farkon nan shi fi kowanne. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyu fiyayyun zamuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani na kenan. Karnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, wannan shine jauharin zamani, shine zamanin da Allah ya rantse da shi, ya ce la amruka innahum lafi sakartihim ya amahuna wal asr. Malamai shashin malaman tafsir suka ce nan rantsuwar da Allah ya yi da zamani, wannan zamanin na Annabi Muhammad shine jauharin zamani, wanda Shehul Busi yake cewa ta tabaha bikal usur wa tasmu bika ayya'u ba'daha ayya'u, wanda zamani su ne wa junansu alfahari. Zamanin da ya fi kowanne kusa da Annabi ya ne wa na ɗaya shi ma alfahari cewa na fi ka kusa da manzo Allah. Shi ko zamanin da manzo Allah ya rayu, wannan shine jauharin zamani, shi ya gyara gaba, shi ya gyara baya. Don haka wannan shi ya fi kowanne. Don haka sahabbai suka fi kowa daraja a al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wannan zamanin ya fi kowanne, sai zamanin da yake biye, sai zamanin da yake biye. To mu ba mu zo a zamanin sahabbai ba, ba mu zo a na tabi'ai ba, ba mu zo a na tabi'u tabi'ina ba. To amma falalar al'ummar ba ta tsaya iya haka. Dan ya ce a wato khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa baina dhalika nahjun a'waj la hum minni wa la ana minhum. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ummati kal matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu.
Al'umma ta kamar ruwan sama take, ba a sani ba farko ya fi alkhairi ko ƙarshe. Wato dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yin ishara a hadisai da cewar akwai wasu mutane masu girma da za su zo a ƙarshen zamani. A wasu guraren ma manzon Allah ya ce mafi tsananin so na a al'umma ta wasu mutane da za su zo a bayana, ɗayansu yana burin ya gani ya ba da ahalinsa ya ba da dukiyarsa. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa wa shauqa wa shauqa ikhwani ikhwani, ya bege na ya bege na ƴan uwana ƴan uwana. To bala su sahabbai da suke gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su Larabawa ne, sun gane me manzo Allah yake nufi. Da ya ce ya bege na, yayi amfani da kalmar shauƙu, to sai suka gane waɗannan ƴan uwan da manzo Allah yake so ya gansu ba su ba ne. Sai suka ce ya Rasulullah, alasna ikwanaka, ba mu ne ƴan uwanka ba dama ya Rasulullah, wasu ne daban ƴan uwanka. Yace bal antum ashabi, eh ku ba ku ba ne, ku sahabbai na ne. Malamai suka ce bal din wannan lilinti aliti, wato su ku matsayin ku ya wuce wannan, ku sahabbai ne. Sai gaya musu cewa ɗan uwana ba su zo ba ma, ya waddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Ɗayan su sifar da ake gane su shine ɗayan su zai buraci ya gani su ɗaya, ya ba da ahalinsa ya ba da dukiyarsa. Yanzu taron nan namu, ɓangaren mata da ɓangaren mu, idan aka haɗa lissafin mu za ka ga muna da yawa. To duk taron nan da muka taru, mun taru ne dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma fa ba ce mana aka yi in mun zo za mu gan shi. A'a, in mun zo za a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za a ba wa masu jawabi su jawabi su faɗi girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da mu'jizarsa da ɗaukakarsa. Muka zo muka taru. To ya kake tunani idan aka ce manzon Allah za a gani? Kaga Tamburawa ba ta da gurin da za ta saka mutanen Kano a yau, ba ta da gurin da za ta ɗauki mutanen Kano. A mawkifin da mutanenmu suke kai na soyayya, a ce wani abu na asarin manzon Allah aka ce za a kawo ma. Misali, ina taguwarsa Kasuwa'u, ko a ce ita ce za a kawo a ganta, to kaga inda za ka rasa sa mutane. To manzo Allah sai ya ce ƴan uwan nan nawa da nake faɗa, ɗayan su yana so ya gani, duk abin da yake da shi zai bayar ya gani su ɗaya, zai ba da ahalinsa, zai ba da dukiyarsa dan ya gani su ɗaya. To kai ma ka san ana magana san a ga manzo Allah, kai ɗan izala kar kai magana ba, kai ma ka san ba kai ba ne, ba sai an wani sha wahala. Wanda za a yi fafutuka da su kan san ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka san su waye. In adalci za a yi aka ce dan izala su waye, za ka ce mu ne. Domin dai wani yana cewa kuna yanzu nan Khalifa Abubakar faɗa ce yawa faɗa ko wani ya faɗa cewa wai kun damu Allah sa mu ga Annabi, Allah sa mu ga Annabi, wai me zai yi? Kaga kenan ku ba ku ba ne, mu ne ƴan uwan da manzo Allah ya ce yana so ya gan mu saboda mu ma muna so mu gan shi. To mu wannan bai ishe mu girma ba, bai ishe mu alfahari ba. Shi yasa ga Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa wa inni wa in kuntu al-akhira zamanu la arju bisharatil amin bi sahbihi sayati zamanu la yazalu wa ummati wa ma kana fi isa suluhun li hizbihi fa ya rabbi fasuluk bi wa hizbi siratahu walau kana qabdul jamri bi qafwinati. Shehu ya ce ko da yake dai na zo a ƙarshen zamani, na zo a ƙarshen zamani, ban zo a zamanin sahabbai ba, to amma duk da haka falalar al'ummar nan bata kare ba. La arju bisharatil amini li sahibi, ina ƙaunar wasu bisharori da Annabi Muhammad ya yi wa sahabbansa. Kamar an ce shehu wani bisharori ne? Sai ya ce sayati zamanu. Bishara ta farko, bisharar da sannu wani zamani zai zo, shine hadisin manzo Allah sai ya ce sayati zamanu al-akhir fihi bi dinihi kal qabid ala al-jamal lil amil fihi ajru 50. Manzo Allah ya ce da sannu wani zamani zai zo wanda ya riko da addininsa kamar ya riko da garwashin wuta ne.
Wanda ya tsaya ya aiki da addininsa a wannan lokacin, za a ba shi ladan mutum 50. Sabai suka ce mutum 50 daga cikinmu ko mutum 50 daga cikinsu su irin wannan zamanin? Wanda Allah ya ce bal minkum, bari dai ladan mutum 50 daga cikinku, saboda ku kuna samun taimakekeniya a aikin alheri. Wannan hadisin kan ma kai wani kai kawo a kai, har Albani mai inganta a lala ya inganta hadisin inna min wara'ikum ayyama sabri. To kuma dai riwayar dai abin da wannan din ta faɗa, ita ma waccan din shi ta faɗa, kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Shau ya ce to ina roƙon wannan bisharar cewa sai ya ci zamanin ɗin nan, mu ne za mu yi riko da addinin nan mu zama kamar mun yi riko da garwashin wuta. Ai ba haka ne. Yan fayar da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu babu tsiyar da ba a yi mana. A ce mana kafirai, a ce mana mushrikai, a ce mana kaza, yau a ce mana kullum. Amma wannan ya sa mu mun yi rawa? Ba abin da ya dame mu. In ka zo ka same mu muna alaihi salatu lillahi summa salam, shine aikin mu. Sai zikiri kuma. In ana zikiri kai ka ce ba mu san duk ana wani haushi da hayaniya akan mu, ba ruwan mu. In maulidi muka zo muka sa a gaba, shi ma shi muka sa a gaba. Duk abin da ake yi shikenan. Shaidar da manzo Allah ya ce la tazalu da'ifatun min ummati din, kamar yadda ya ka hadisin a cikin sa, ya ci zamanu la yazalu wa ummati, ko la tazalu, ko la yazalu da'ifatun min umma, la tazalu da'ifatun min ummati zahirina ala al-haqqi la yadurruhum man khalafahum. Manzo Allah ya ce wasu jama'a al'umma ta ba za su gushe ba, suna kan gaskiya, wanda duk ya saba musu ba zai cuce su ba. Ka taba jin wanda ya saba mana ya cuce mu? Sai da ya je ya gama sabanin ya dawo, a yanzu mun gano a iya riƙe carbi, ai carbi abin lissafi ne, ba matsala. Da ba an ce shirka ne, da an ce bid'a ne, amma yanzu an gano a iya riƙe carbi, a ai rubutu ma a iya rubuta ayatul kursi a sha, Allahu la ilaha illa huwa al, da an ce rubutun shirka ne shi ma, yanzu an ce a iya sha, ba matsala, ba komai. An dawo duk abin da a saba mana, har maulidin ma yanzu in baka yi na annabi ba ka yi na gumi. A satin nan a Kano an yi maulidin gumi ko? To in baka yi na manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ka yi maulidin gumi. Da haka Shehu ya ce la yazalu ummati wa ma qala bi Isa, da abin da ya faɗa cikin Annabi Isa shine la yadrikan al-masihu min hadhihi ummati aqwaman innahum la mithlukum aw khairun minkum. Masihu zai riski wasu mutane a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ku suke koma sun fi ku. Sai Shehu ya yi addu'a, kuma muna roƙon Allah ya mana abin da Shehu ya faɗa. Ya ce fa ya rabbi fa ja'alni wa hizbi sirata walau kana qabdul jamri fi qabri na aji. Ya Ubangiji, ni Ibrahim ka sanya ni da ni da jama'ata, ka sanya mu tafarkin Annabi Muhammad, walau kana qabdul jamri fi qabri na aji. Ko da ku riko da garwashin wuta ya tabbata cikin bin Annabi Muhammadu, to Allah ka sa ni da almajirai na mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.